So a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Usman Ibrahim Usman, a mazaunin jihar Kano, haifaffen jihar Kano. Na zo ne gidan rediyo ne sakamakon wani clip da nake shi na dan yawo a social media, wanda Sheikh Lawan Triumph yake magana game da yau jihar Kano ta kai gabar da gidajen shehunai idan suka mutu ana binne su a gida saboda irin bautar da suka yi wa mutane muridansu, sai 'ya'yansu su binne su a gida, sai su kewaye kabarin, su sa fitilu, su sa gate. Mutum idan ya zo sai a tare, sai a ce me buƙatar ka, daidai girman buƙatar ka, daidai girman kuɗin da za a yanka maka ka biya, ka shiga ka nemi tabarraki. Wannan magana ta tayar min da hankali. Wannan magana, in Allah ya sa akwai gidan da shike yin irin wannan abin, yana da kyau Malam Lawan ya zo in nuna gidan domin a tura musu manyan malamai su wa'azantar da su wannan maguzanci ne. Idan babu, wannan ya zama ɓatanci ne ga jihar Kano da irin tarbiyyar musulunci da abin da yake jihar Kano. Musamman wannan hakki ne da yake kan mai girma gwamna da hukumar shari'a su kalli abin nan cikin gaggawa. Al'amura suna yawan faruwa, ana barin su sasakai, ana ɓata tarihin jihar Kano da sunan jihar Kano da manyan malaman jihar Kano da tarbiyyar da jihar Kano ta taso da shi. Magana ta gaskiya, a wannan karan ba ban bari ba, kuma ba za mu bari ba. Mun taba dukkanin gidajen shehunan nan, muna kan ci gaba da taba su. Mun ba shi awa 24 ya zo ya tabbatar da wannan al'amari da gidan. In ya nuna mana, za mu yi godiya gare shi, mu za a ɗau mataki akan wa'azantar da 'ya'yan waɗannan shehu. To akasin haka, to za mu ɗau matakin shari'a a kai. Muna fatan dukkanin wanda yake jihar Kano musulmi na gari da ya shigo cikin wannan al'amari, alhamdulillah, muna godiya ga dukkanin gidajen da muka taba na shehunan nan, suna cikin wannan tafiya kamar da kake ganin su, ga su muna tare da su, kowanne ya ba da wakilci, ana yin abu cikin tsari da doka. Za mu yi daki na farko, daki daki na biyu. Muna fatan Allah ya sa abin nan ya tsare ba.
Baka gani kamar a matsayinsa na malami wanda haƙƙin al'umma yake a kansa, shine ya ga wani abu wanda yake ba a daidai ba ya fito ya faɗa, kuma ku ce za ku lallai ya zo ya janye wannan kalaman nan?
Ai ba ta muka yi janye ba, janyewa muke so ba, kawai in nuna mu wa'azantar mu, mu kirawo magabatan, in firka ce mu kirawo magabatan gidan da kuma musulman gidan. Ai kaga misali aka muna da hizba, muna da hukumar shari'a, kuma muna da ƙungiyoyi da jagorori na dukkanin firkokin gida, firkokin da suke jihar Kano, kamar ita Tijjaniya, a Kadiriya, har Izala, kowa yana da magabata. In ya nuna mana gidan shehun da ake haka, sai mu duba su ya dace su je su gaya wa 'ya'yan wannan shehin abin da suke yi maguzanci ne.